Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 43. 'Yan uwa Anti Murja hankalinsu ya tashi sosai a lokacin ta shiga gidan da takardar saki a hannunta. Babbar 'yarsu mai suna Hajiya Mairo. Babbar yarsu mai suna Hajiya Mairo ta rufe ta da faɗa sosai. Ta yadda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce lallai akwai babban dalilin da ya sanya mijin naki yanke mata wannan hukuncin. Anti Murja na share hawayenta ta ce, "Wallahi Hajiya, ni ban san komai ba. Kawai ya zo ya rufe ni da faɗa, daga ƙarshe kuma ya bani takarda saki uku tare da faɗan albarka haihuwa ce ma ta sa ba zai yi shari'a da ni ba. Saboda haka kada na kuskura na koma masa gida." Hajiya Mairo ta ce, "Kin dai janyo mana abun kunya, Murja. Allah ya sa ba zargin da jama'ar gari suke miki ba ya samu labari ba, ko kuma ya gani ma da idanunsa." Murja na kuka ce, "Haba Mairo, wace irin magana ce wannan? Wanda kuma zargi jama'a gari suke mini? Babu sata ballantana kuma maita." Hajiya Mairo ta ce, "Kin ga Murja, magana ta isa haka. Yanzu zan kira Saminu a waya ya zo ya kira mijin naki domin mu ji dalilin da ya sa ya sake ki." Murja gamanta ya tsananta faɗuwa, sai ta ja bakinta ta shiru tana zazzara idanu. Alhaji Saminu ya shigo gidan Hajiya Mairo, duk ta zayyane masa abin da yake faruwa. Hankali a tashe ya fito da wayarsa ya nemo nambar wayar Alhaji Nura domin ya kira shi su tattauna. Kiran duniya Alhaji Nura yana gani ya ki daga wayar. Alhaji Saminu kuwa jikinsa a sanye ya kashe wayar tasa. Yana kallon yan uwan nasa ya ce, "Da alama mutumin nan a fusace yake. Kuna dai ji na kira wayarsa ya fi sau 5 bai daga ba. Babu shakka ruwa baya tsami banza." Hajiya Mairo ta ce, "Gaskiya ne maganar ka, yanda Alhaji Nura yake ganin kima da mutuncin mu, babban abu ne zai sanya ya ki ɗaukar wayar ka." Alhaji Saminu ya kalli Murja da ta yi tsuru tsuru, jikinta duk ya yi sanyi. Ya ce, "Hakika Murja, kin cutar da kanki, duk da ban san abin da ya haɗa ki da mijinki ba, amma jikina ya bani cewa ke ce mara gaskiya. Insha Allah kuma ba zan yi zuciya ba, zan je har kasuwa na neme shi domin mu tattauna maganar." Ta ce, "Don Allah kada ka je masa da wata magana, kawai ka rabu da shi, tunda ko ka je gurinsa ba gyara auren za a yi ba, tunda saki uku ya min. Saboda haka kawai ka ƙyale shi kawai, wanda kuma ya zalunci wani Allah zai saka masa." Yana ta faɗi maganar zaka ɗauka tana da gaskiya ne, gabaki ɗayansu sai jikinsu ya sanyi da kuma maganar tata. Bayan kwana 2 Murja ta dinga kiran waya Hajiya Aziza, tana ganin ta ta ki ɗauka. Sai al'amarin ya dinga bata mamaki. Dama kuma tana so ta kira ta ne domin ta faɗa mata cewa aurenta ya mutu. Text ta tura mata cewa ta zo gidansu ta same ta tunda an share zaman makoki. Hajiya Aziza dai bata amsa da cewa ta bata amsa da cewa ita yanzu tana Abuja, sai dai idan ta dawo. Hajiya Murja jikinta ya mutu ganin irin wulakanci da aminiyar ta take mata. Shiryawa ce ta nufi can gidan mahaifiyar tsohon mijin nata domin ta duba 'ya'yanta. Ko da ta shiga gidan, lokacin Yusra tana bakin gate tana aiki, sai ta bata fuskar ta ciki ciki ta amsa sallama ta ɗauke kanta. Ta ce, "Yusra, kina gani na amma kin ɗauki kanki, me yake faruwa ne?" Yarinyar ta share hawaye masu zafi ta ce, "Momi, ba na son kallon fuskar ki, kin cuce ni." Da gudu ta ruga cikin gidan. Murja gwiwa ta ta sanyi, salo salo ta bi bayanta, salo salo ta bi bayanta. Hajiya ɗaya ba tana zaune a falo, Yusra ta zube a jikinta tana gurshakken kukan nata. Da sauri ta ɗago tana faɗin, "Yusra, lafiya, menene?" Kafin ta rufe bakinta Murja ta shigo da sallama ta a bakinta. Hajiya da ƙyar ta amsa sallama da ta ɗauki kanta. Murja babu kuzari ta zauna kan kujera a saye ta ce, "Hajiya, sannu, ina wuni, ya gida, ya yaran?" Ba tare da ta kalle ta ba ta amsa ta ce, "Me ya kawo ki gidan nan?" Murja baki na rawa ta ce, "Na zo ganin yarana ne." Hajiya ɗaya ba ta mata wani irin kallo rai a ɓaci ta ce, "Tur da uwa irin ki Murja, Allah ya shirye ki idan zaki shiryu." Murja ce, "Hajiya, me nai da zaki dinga la'anta ta? Kada fa ki manta ke ma kin haifa." Ta ce, "Eh, na haifa, amma bana fata zuri'ata ta ɗauki irin mummunan halayenki. Murja, mun yi nadamar haɗa zuri'a da ke." Murja fashewa ce da kuka, baki yana rawa ce, "Hajiya, ni fa har yanzu ban san meye laifi na ba, sai zagi na kuke, kuna kuma aibanta ni, uwa uba an zo an yi mini saki uku, sakin wulakanci." Hajiya Laiba ta ce, "To me amfanin zama da ke Murja? Aikin zama annoba tunda kika aikata abin da Allah ya haramta saboda tsabar son zuciyarki. Kin haifi ya a cikin ki, amma ki lalata ta saboda ba kya jin tsoron Allah da annabi." Sun koyar da kanta ta kunyar duniya ta ishe ta, ce, "Ni fa Hajiya ban fahimci inda magana ki ta dosa ba. Na haifi yarinya a ciki na, kuma ta yaya zan lalata ta?"
Hajiya ɗaya ba ce, "Kin ga Murja, ki tashi sawunki a likafa, ki fice min daga gidan, ba ma buƙatar ki. Wa'annan yaran kuma da ana canza uwa to da sai mun canza musu wata a madadinki." Murjaran ta ya ɓaci sosai ta ce, "Hajiya, zan tafi, amma ai ba zama na zo dama, ba zama na zo yi ba, tunda babu wata alaƙa a tsakankaninmu sai ta haihuwa. Na ji daɗi sosai da ba ku isa ku canza musu uwar ba. Dole dai ni ce uwarsu, ko sun zo ko sun so ko sun ƙi, ba za ku canza wa tuwo suna ba." Hajiya ɗaya ba ce, "To na ji maganar naki, mara kunya kawai wacce ba ta tsoron Allah. Ki tashi ki tafi tunda kin yi abin da ya kawo ki." Miƙewa ce ta kalli Sura ta ce, "Wato har da ke a gurin shirya min makirci ko? Dan ubanki me nai miki da har ake kira na da suna fasika?" Sun koyar da kanta ta yi a sanye ta ce, "Momi, me yasa idan Momi Aziza ta zo gidanmu kuke hawa sama ku kulle ƙofa ku daɗe ba ku sauko ba? Ranar da babanki ya rasu da ta zo gidan baki nan shine ta ce na zo ne mata tausa. Da muka hau saman sai ta rufe ƙofa ta tuɓe min kayana." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kwanta kan cinyar kakar tata tana girgiza kanta. Murja zaman da baro ta yi a gurin, wani irin gumi mai zafi ya shiga yanko mata. Bakinta sai rawa yake yi, tana so ta yi magana, tsabar rudani ya hana ta yi, girgiza kanta take kafin wasu kuma zafafan hawayen su shiga kara kaina akan fuskar tata. Cikin takaici da kuma bakin ciki Hajiya ɗaya ba ta ce, "Kukan banza da wofi kike, ai dama duk wanda ya bijirewa Allah sai ya gani a ƙwaryar cin abincinsa. Ke a tunaninki abin da kuke aikatawa da ƙawar taki babu wanda zai fahimta? To bari ki ji, idan kowa bai gan ku ba, ubangijin ku yana ganin ku, kuma shine yana tanadin irin shine yayi a tanadin irin azabar da zai muku a ranar lahira. Saboda haka tun wuri ki tuba, ki nemi gafarar Allah akan abin da kika aikata." Tana kuka na fitar hankali ta dinga kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza ta cuce ni, ta lalata min yata, na shiga uku, na lalace. Kuka take sosai tana sa bakin zanenta tana fyace majina, sai wani irin gumi take yi. Yasin ne ya shigo da kayan Islamiyya a jikinsa. Ko da ya ga mahaifiyar tasa cikin halin damuwa bai nuna damuwarsa ba, sai ma ya ɗauki kansa yana kuma ƙoƙarin wuce ta. Sai ta janyo hannunsu ta rungume shi sosai a jikinta tana kuka da faɗin, "Yasin, ku gafarce ni dan Allah, na yi muku laifi, kada ku kullace ni, ku yi mini aikin gafara." Tana kuka ta janyo Yusra ɗin ta rungume ta a jikinta, sai haƙuri take ba su tana fyace majina. Hajiya ɗaya ba sun koyar da kanta ta yi tana kuma ƙoƙarin mayar da hawayen idanunta. Wannan wace irin ƙaddara ce? Ko da yake dama duk wanda ya kauce wa dokokin Ubangiji dole ya fuskanci fushin Allah. Ita kam ta rasa da wani ma'auni za ta auna al'amarin. Bahaushe yana cewa son zuciya ɓacinta. Allah ya sa mu ƙarfin zukatanmu, amin. Murja kasa haƙuri ta ta sake neman nambar wayar Hajiya Aziza domin ta nuna mata cewa ta fashe, ta gane abin da ya sa ta gudu daga garin saboda abin kunyar da ta tafka. Kamar ko da yaushe Hajiya Aziza ta ki daga wayar Murja, ta fusata kawai sai ta shiga WhatsApp ɗinta ta duba ta ga tana online. Voice note ta mata na rashin mutunci, muryar ta sai rawa take yi, ta ce, "Wallahi ban taɓa tsammanin zaki ma haka ba Aziza, ashe babu amana. Yanzu ki rasa wacce zaki lalata sai yar cikin ki, yar ciki na. Me zaki samu a jikinta? Me kika rasa a duniya? Wannan abun kunya da me ya kama?" Hajiya Aziza a fusace ta ce, "Kin ga Murja, wannan shouting din ya isa. A'a, ya kike wannan maganar ne? Yanzu ke har kin manta yaran da kika lalata wa rayuwa? Ashe laifi ne dan na yi sha'awar Yusra, na kawar da kwaɗayi na akan ta? Me a ciki? Sauran yaran da muke lalata ashe ba iyaye ne suka haife su ba?" A fusace ce, "Kin ga Aziza, ki daina wannan maganar, don na lura kina so ne ki ƙara kanki. Ki kare kanki ne. Yanzu ke ba za ki iya kawar da kanki akan yarinya ba sai kin dinga yi min wata maganar banza. Su yaran da muke mu'amala da su ai ba dole muka yi musu ba, su ne suke kawo kansu da kansu, kuma kuɗi ake ba su, sai me kuma?" Aziza ta ja tsaki da faɗin, "To tun da kin kasa fahimta ta, ni zan kashe wayata domin ina da uzuri." Rai a ɓaci ta ce, "Yar iska, matsiyaciya, macuciya, insha Allah sai kin yi mutuwar wulakanci." Hajiya Aziza ta fashe da dariya da faɗin, "Ni da ke ne za mu yi mutuwar kaskanci wallahi, yar iska kawai, dole ne ki girbi abin da kika shuka." Tana gama maganar ta ta yi blocking ɗin number tata ta ja tsaki. Murja shiru ta da waya a hannunta, abin duniya ya mata yawa, sai kawai ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Yanzu wai ya za ta yi ne? Babu aure, babu yara, ga 'yan uwa da dangi sun juya mata baya. Jama'a gari suna mata wani irin kallo, wace irin rayuwa za ta yi ne? Gefen zaninta ta sa ta goge hawayenta tana kiran sunan Allah a cikin zuciyarta.
Tun ranar da muka yi sa'insa da shi bai ƙara yi min magana ba. Na lura ya Aminu ɗan gaba ɗan gaba ne, ban san me ya sanya ba. Laifi kaɗan sai ya fushi ya yi kwana da kwanaki bai kula ni ba. To wannan karan na gaji, kullum cikin tashin hankali, babu kwanciyar hankali ta aure sai ɓacin rai da damuwa. Ina ganin tun kafin dare ma ya min na yanke wa kaina hukunci. Da yake tun da muka yi haka da shi kuma ya sanya lokaci da dawowa gida sai can dare yake shigowa, kuma kafin na tashi ya fita. Yau da na zauna a falo, dole ya dawo akan idona domin ba zan kwanta ba sai na ji matsayina a gurinsa. Sai 10:45 ya shigo gidan. Gani na a zaune a falo ya sa ya kici kicin da fuskarsa, ya kau da kansa haɗi da kama hanyar ɗakin nasa. Ya Aminu, sanda zuwa. Ko kallo na bai ba, ya ci gaba da ƙoƙarin buɗe ɗakinsa. Sai da na bari ya shiga tukun ɗakin tukunna na miƙe na bi bayansa. Yana ƙoƙarin cire rigarsa na tsaya a gabansa, fuskata a mugun haɗare a ɓace na ce, "Lafiya za ki zo?" Fuskarsa a mugun haɗe, rai a ɓace ya ce, "Za ki zo ki lafiya za ki zo ki sa ni a gaba?" Tsaki na ja na ce, "Ina so na ji matsayina ne, ina so na san zaman me nake yi a gidanka." Shiru ya min, ya cire rigar tare kuma da ratse ni. Zai wuce, da sauri na tari gabansa, na buɗe baki kenan zan yi magana ya gaura min mari. Dafa kunci na ne ina kuma kallon idanuwa, ina kallon sa, idanuwa na sun yi jajar. Yace, "Baki san haushinki nake ji ba ko?" Jikina na kyarma nace, "Kana jin haushi na kamar yadda nake jin haushinka ba? Wallahi na tsane ka, bana ƙaunar kallon wannan bakar fuskar taka." Murmushi ya ce, "Duk na gane akan abin da yasa kike min rashin kunya, kina so ki tunzura zuciyata na sake ki ko?" Shiru na yana kallon sa, ya ci gaba da cewa, "To ba zan sake ki ba sai kin wahala a hannuna tukunna. Ke baki da mutunci ko?" Hawaye na share na ce, "Komai abinka, idan zama na ya kare da kai dole ka sake ni. Ai ba a dole, na gaji da zama da kai babu lafiya, gashi kuma baka san mutunci ba." Ture ni na fada a gurin, ya shiga toilet din yana faɗin, "Hukuncin saki a hannuna yake, zan ga wanda ya isa ya sa ni in sake ki din." Cikin mutuwar jiki na miƙe na fita daga ɗakin. Gefen gadona na zauna ina kuka. Na ɗauki wayata da number Umma Abiba na nemo. Gaba ɗaya na manta ma da dare ne, burina kawai na samu wanda zai rarrashe ni. Ya Aminu so yake sa zuciyata ta yi bindiga. Umma Habiba na ƙoƙarin kashe wayarta ta ga kira, gabanta ya faɗi daga da ta faɗa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan kalma ta faɗa a hankali a hankali tashe ta ce, "Sa'ida, ya isa, ki daina kuka haka, ki yi shiru, ki yi min bayanin abin da ya faru. Shin faɗa kuka yi da mijin naki?" Cikin shaƙewar murya na ce, "Umma, na gaji da wannan masifar, na gaji wallahi, so nake ku raba ni da wannan wahalar. Ya Aminu yana azabtar da ni, zuciyata dab take da buga saboda abubuwan da take haɗiyewa." Alhaji Shamsu ya miƙa a hannunsa da faɗin, "Ba ni wayar." Jiki a mace ta miƙa masa wayar, ya sa a kunnensa. A nutse ce, "Sa'ida, yi shiru kin ji ko? Ki daina kuka haka, ya isa. Duk na ji ƙorafinki, kuma duk abin da kika ce Aminu ya miki ba zan musu ba, domin ba a shaidar mutum yau mutumin yau. Wannan auren dama ni tuntuni ya fice min daga raina saboda wannan gagarumin matsalar, ba zan zama mara adalci ba. Insha Allah ni zan tsaya miki akan haƙƙinki, Aminu zai sake ki kamar yadda kika buƙata. Allah ya sa haka shi ya fiye miki alkhairi." Jikina ne kuma ya sanyi, sai tausayin mutumin ya lulluɓe ni. A sanye na ce, "Alhaji, wallahi ba laifina ba ne, na yi dukkanin bakin ƙoƙari na, al'amarin ya ci tura. Ya Aminu ya ki fahimta ta, kullum babu natsuwa da kwanciyar hankali, shi yasa kawai na yanke wannan shawarar domin ina ganin kamar ita ce maslaha." Ya ce, "Kwarai kuwa, wannan shine maslaha, kuma kin yi tunani mai kyau. Sa'ida, ba za ki kashe kanki akan buƙatar wani ba. Tabbas kin yi haƙuri kuma kin yi namijin ƙoƙari akan lamarin aurenki. Duk wanda zai buɗi baki ya faɗi laifinki to ya so kansa ne, domin ita gaskiya duk inda take sai ta tona kanta. Saboda haka kada ki damu, kin ji ko? Gobe da safe ki zo gida da kayanki. A sanye na ce, "To shikenan Alhaji, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Cike da kula ya amsa min da amin ya Allah. Kwanciyar rigingine ne ina kuma kallon rufin ɗakin. Yanzu idan na rabu da auren ya Aminu, wanda kuma irin miji zan aura? Shin Sa'ida, anya kuwa za ki samu nasarar auren wanda zuciyarki take a sashe? Zuciyata ce take min wannan zancen. Ido na na nutse, gaba na ya shiga bugawa. Kawai sai na tsinci kaina da addu'a akan Allah ya sa Khalid ya dawo da soyayyarsa a gare ni. Turƙa shi. To kun ji fa. To.
Masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.